Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Rinka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta ce yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin ta da Iran na ci gaba da aiki. Sudan ta janye jakadanta daga ƙasar Habasha bayan da ta zargi ƙasar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da hannu wajen kai mata hari. A Najeriya, 'yan majalisar wakilan ƙasar 16 ne suka koma sabuwar jam'iyyar NDC.
Mun duba mun ga irin yanayin da ƙasa ta shiga a hannun jam'iyyar APC. Kuma kowa yana kallon yadda jam'iyyar APC wacce take mulkin ƙasa ta lalata jam'iyyu.
Har a Najeriya, a Kano, yayin da ake ci gaba da jiran matsaya daga kwamitin kolin jam'iyyar APC na jihar kan 'yan takara, wasu 'ya'yan jam'iyyar na ci gaba da bayyana ra'ayinsu.
An fitar da mutanen da al'umma ba sa ƙauna, kuma al'umma ba sa tare da su, al'umma ba su suke so ba. Wannan tsari ba a tuntuɓa al'umma ba, ba a tuntuɓi waɗanda suke da haƙƙi 'yan dangwala ba. Ai ɗan dangwala shi ne mai ruwa da tsaki, wayannan mutanen da ka tara ai duk masu ruwa da kunu ne.
To za kuma mu je jamhuriyar Nijar kan batun jigilar maniyyata aikin hajjin bana, amma kafin nan ga Ahmad Kabo Idris da labaran duniya.
Babban hafsan sojin Amurka ya ce hare-haren baya-bayan nan da Iran ta kai har yanzu ba su kai matakin da zai sake tayar da manyan hare-haren yaƙi ba. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth da Janar Dan Ken, ya ce duk da haka sojojinsu a shirye suke su koma kai hari kan waɗanda, wato su koma kai irin waɗannan hare-hare idan dai aka umarce su. Mr. Hegseth ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi na ci gaba da aiki, kwana guda bayan Iran ta sake harba makamai masu linzami zuwa haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan da Washington ta fara wani shiri na tilasta buɗe mashigar Hormuz.
Iran has already reacted angrily.
Wakilin BBC ya ce Iran ta mayar da kakkausan martani inda ta tura dakarunta da makamai masu linzami da jirage mara matuki a wani mataki na daƙile duk wani shiri na Amurka. Tun da fari dai shugaban majalisar dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya yi gargaɗin cewa karya yarjejeniyar tsagaita wutar yaƙi da Amurka da ƙawayenta suka yi ya jefa harkokin sufuri da wato sufuri da jigilar makamashi cikin haɗari. 'Yan majalisar dokokin Romania sun kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa tare da tsige firaministan ƙasar Ali Bolon yayin da aka yi zaman majalisar. Babban jam'iyyar ko kuma babbar jam'iyyar ta Social Democratic Party ta fice daga wayanta ta fice daga ƙawancen gwamnati na jam'iyyu huɗu a watan da ya gabata, inda ta haɗa kai da ɓangaren masu ra'ayin riƙau domin neman a kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa. Shugaban ƙasar Nicușor Ɗan yanzu zai fara ƙoƙarin duba yiwuwar sake gina ƙawancen gwamnati ƙarƙashin sabon firaministan. Kafin kaɗa ƙuri'ar ya amince cewa makonni masu zuwa za su iya kasancewa masu wahalar gaske, amma ya tabbatar da cewa Romania za ta ci gaba da riƙe matsayinta na goyon bayan Tarayyar Turai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da nuna tsantsar rashin gaskiya bayan hare-haren da take cikin dare da kiraye-kirayen tsagaita wuta domin bikin tunawa da murnar nasarar Tarayyar Soviet a birnin Moscow. Rahotanni sun ce hare-haren jiragen sama mara matuki da makamai masu linzami da Rasha ta kai sun halaka mutane huɗu a wata cibiyar iskar gas a tsakiyar Ukraine, yayin da wani mutum ya rasa ransa a yankin Kharkiv. Bugu da ƙari, ɓangaren na Ukraine ɗin ta gabatar da nata tayin na tsagaita wuta, sai dai gwamnatin yankin Leningrad na Rasha ya ce harin jigilar jirgi mara matuki daga Ukraine ya haddasa gobara a wani yanki na masana'antu. Rahotanni kuma sun ce an katse intanet a birnin Moscow gabanin bikin ranar, inda kamfanonin sadarwa suka ce matakin zai ci gaba har zuwa ranar Asabar. To ana shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Pakistan kuwa, 'yan sanda sun ce wani fitaccen malamin addini ya rasa ransa sakamakon buɗe masa wuta da aka yi da wasu ba a san ko suwaye ba a arewa maso yammacin ƙasar. Maulana Muhammad Idris yana kan hanyarsa ta dawowa gida daga makaranta addini lokacin da wasu ke kan babura biyu suka buɗe masa wuta, inda suka kashe shi nan take. Rahotanni sun ce jami'an 'yan sanda biyu da ke cikin tawagar ta tsaro sun samu raunuka a harin.
Babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin, amma ana danganta irin waɗannan hare-hare da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayin addini. Sudan ta sanar da dawo da jakadanta gida daga Habasha bayan zargin makwabciyar tata da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa wajen kai harin jirgin sama mara matuki a filin jirgin saman Khartoum, babban birnin ƙasar.
The recent attacks in Khartoum have shattered a relative calm in the capital and deepened tensions with Ethiopia.
Wakiliyar BBC ta ce harin na baya-bayan nan ya haifar da fargaba a zukatan mazauna babban birnin tare da ta'azzara rashin jituwa tsakanin ta da Habasha. Gwamnatin sojan Sudan ta ce tana da kwararan hujjoji da ke nuna cewa dakarun na RSF su ne suka kaddamar da harin ta hanyar amfani da sararin samaniyar Habasha. Sai dai Habasha ta yi watsi da wannan zargi, inda ta bayyana shi a matsayin wani sabon zargi mara tushe, tare da zargin Sudan ɗin da baiwa mayaƙan da ke adawa da ita makamai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ahmad Kabo Idris. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Babban hafsan sojan Amurka ya ce hare-haren baya-bayan nan da Iran ta kai har yanzu ba su kai matakin da zai sake tayar da manyan hare-haren yaƙi ba. A wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth da kuma Janar Dan Ken, ya ce duk da haka sojojin su a shirye suke su koma kan irin waɗannan hare-hare idan aka umarce su. Ga rahoton Amina Sahal Ɗantata.
Mr. Hegseth ya ce tsagaita wutar da aka yi a yanzu ba ta ƙare ba. Kwana ɗaya bayan da Iran ta sake harba makamai masu linzami a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa bayan da Washington ta fara aikin tilasta buɗe mashigin Hormuz. Tun da farko shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf ya yi gargaɗin cewa karya yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka da ƙawayenta suka yi ya sanya jigilar kayayyaki da makamashi cikin haɗari. A cewar Hegseth, cin zarafi da jiragen ruwan Iran masu sauri suka yi a mashigar Hormuz bai kai matsayin komawa ga cikakken aikin yaƙi ba. Sun yi ƙoƙari don bayyana cewa a idon Amurka manufar 'yancin aiki na dawo da 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa da kasuwanci a yankin ta sha bambam da toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran da kuma rikicin da ake yi da Iran. Wannan muhimmin batu ne da gwamnati za ta yi tsokaci a cikin gida a Amurka. Inda ya kara da cewa sun riga sun ga karuwar rashin amincewa daga 'yan majalisar 'yan Republican waɗanda ke damuwa game da rikicin da ba shi da iyaka. Daga nan sai aka tambayi Hegseth abin da ya faru da alkawarin farko na Trump na kifar da gwamnatin Iran. Cewar yaushe shugaban ya yanke shawarar miƙa wuya ga buƙatar sa ba tare da wani sharaɗi ba. Inda Hegseth ya mayar da martani cewa babu abin da shugaban ya yi. Ya ce yana riƙe da ƙa'idojin, kuma Amurka ta ci gaba da cewa ita ce ke kan gaba. Ya ce Trump ya bayyana cewa wannan ba zai zama wani aikin gina ƙasa ba.
To a gaida Amina Sahalu Ɗantata da wannan rahoto da ta haɗa mana. Akalla 'yan majalisar wakilan Najeriya 16 ne suka koma sabuwar jam'iyyar NDC bayan ficewa daga jam'iyyar ADC. An sanar da sauya shekarar 'yan majalisar ne a zaman majalisa na yau Talata. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai jigajigan adawar ƙasar biyu Peter Obi da Kwankwaso suka sanar da sauya sheka daga jam'iyyar ADC zuwa NDC. Tun bayan ficewar 'yan siyasar biyu ne dai magoya bayan su ke tururuwar shiga wannan sabuwar jam'iyya. Honorable Muktar Umar Zakari dan majalisar wakilai ne da ke wakiltar karamar hukumar Tarauni a jihar Kano, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka sauya sheƙa zuwa NDC. Ya kuma shaida Aisha Sharif Baffa dalilin su na wannan sauya sheƙar.
Shi ɗan siyasa, ko in ce kullum kana kallon menene zai kawo maka sauƙi, me zai kawo wa al'ummarka sauƙi, me za ka yi wanda zai taimaki al'ummarka kuma za ka samu sauƙi a harkar siyasa. Saboda haka mun duba mun ga irin yanayin da ƙasa ta shiga a hannun jam'iyyar APC, kuma kowa yana kallon yadda jam'iyyar APC wacce take mulkin ƙasa ta lalata jam'iyyu. Saboda haka a wannan lokacin sai muka yi tunanin idan muka shiga ADC za mu samu dama mu zo mu ce mu ƙara tsayawa zaɓe, sannan kuma mu canja gwamnati domin 'yan Najeriya su samu sauƙi. Allah cikin ikonsa mun zo mun shigo ADC, ita ma ta haɗu da matsaloli kala-kala na shari'o'i wanda muke ganin cewa idan muka ci gaba da zama ba lallai ne ma mu samu damar shiga zaɓe ba. Shi yasa muka gwammace mu je mu nemi jam'iyya wacce muke ganin cewa ba ta da matsala, kuma waɗanda shugabanninmu za su samu dama su tsaya zaɓe, wanda za mu tsaya zaɓe gaba ɗaya.
Don kawo sauyi a Najeriya.
Ku nawa ne kuka sauya wannan sheƙa?
A yau dai mutum 16 ne suka sauya sheƙa daga wannan jam'iyya ta APC muka koma NDC. Daga jihohi daban-daban, kudu da arewa.
Ba kwa ganin cewa ita ma wannan jam'iyya da kuka koma ita ta NDC za ta iya fuskantar matsala makamanciyar irin abubuwan da ke faruwa a sauran jam'iyyu a nan gaba?
To, kin san ita harkar rayuwa komai dole shiga zaɓe da harkar siyasa wani lokaci dole ka yi cinikin buri a sama. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da abin da Allah ya daidai ne. Saboda haka mun making mind ɗinmu, zuciyar mu, hankalin mu ya kwanta da mu shiga NDC, shi sa muka shiga. Sannan kuma duk abin da za mu yi za mu ga mun yi domin mu samu abin da ya kamata a cikinta.
Kuna ganin ita wannan jam'iyya ta NDC da kuka koma yanzu za ta yi tasiri a zaɓen da ke tafe?
Insha Allah, saboda idan kika kalla za ki ga cewa Muhammadu Buhari APC ta ƙara kawo shugaba Bola Tinubu, wanda shi ma musulmi ne, wanda kuma daga kudancin Najeriya yake. Saboda haka kudancin Najeriya suna da ragowar shekara 4 na mulkinsu. Yanzu kamar lokacin da Buhari ne ya shekara 4, ka zo ka ce za ka kawo wani ɗan kudu ya zo ya shiga shekara, tunda kowanne shekara takwas takwas ake yi. To in za ka canja kamata ya ka ɗauko ɗan wajen ka canja shi da shi. To shine muke ganin cewa adalci yana da mahimmanci a sha'anin rayuwa. Tunda dai mu nan Buhari ya yi 8, to su ma daga kudu dai ko da wannan baka son sa, to ka samo wani daga wannan wajen wanda ba za su ce kai musu rashin adalci ba. Shi yasa muka yadda mu ɗauki wannan jam'iyya domin mu ga cewa an yi wa 'yan kuɗin nan adalci.
Shin akwai wasu daga cikin su mambobin naku daga kudu da suka koma wannan jam'iyya ta NDC?
A mu da muka shiga ma, tunda yanzu aka fara shiga, wasu za su shiga, za su ci gaba da shiga. Ina jin yan arewa da muka shiga yanzu ba mu fi mu biyar ba, sama da mutum 12 ma daga kudu suke.
Honorable Muktar Umar Zakari, ɗan majalisar wakilai a Najeriya kenan. To a yayin da jam'iyyar ta NDC ta fara samun tagomashi, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi a yi wa ƙungiyar ADA rijista a zaman jam'iyyar, Dr. Umar Ardo ya ce zai ƙalubalanci abin da ya kira rashin bin ƙa'ida wajen yi wa NDC ɗin rijista. ADA dai na daga cikin ƙungiyoyin siyasa 171 da suka nemi hukumar zaɓe ta yi masa rijista zuwa jam'iyyu, amma daga ƙarshe biyu ne kawai hukumar ta yi wa rijistar. Dr. Ardo ya ce dai yi wa jam'iyyar NDC rijista daga baya hukumar zaɓen ta saba ka'idar yi wa jam'iyyu rijista. Ga dai abin da yake cewa a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza.
To abin da yasa nake da damuwa shine mu mun zo mun nemi a yi mana rijista kuma mun cikita ƙa'idoji gaba ɗaya, dukkan ƙa'idar da aka ce a cikita daga kan garma har zuwa kan allura, amma sai aka zo aka hada mu. Kuma ba wani dalili. Muka je kotu, kotu yau wata 5 muna kotu ba mu sami shari'a ba. To sai ga wanda ba su ma applying ba. Kaga yadda ake yin applying na farko, wato ka rubutawa INEC ka ce, "INEC, mun yi wannan association kuma muna da buƙata a sa mu cikin wa'inda za su nemi rijista." So INEC za ta duba sai ta ce, "Ok, mun yarda, ku zo ku yi application." Application din kuma a portal din INEC za ka sa sunan jam'iyyanku, za ka sa logon jam'iyyanku, za ka sa acronym din jam'iyyanku, za ka sa executive na jam'iyyanku gaba ɗaya a ƙasan. Sannan za ka yi uploading constitution naku, administrative headquarters naku. Wannan mun yi shi mun gama. Sannan shi NDC nan, baccin wannan letter guda ɗaya tilo wanda ta rubuta letter of intent, INEC sun ce ba za su yi ba saboda logonsu ya yi kama da logon wata jam'iyya. Sai suka ɗauki letter nan kawai suka je kotu. Kotu ta ce lallai sun ciki da duk wani ka'idojin constitution, ka'idojin Electoral Act, don haka a je a yi musu rijista.
Amma wani zai ce, Ya aka kuka san haka tunda ba kwa cikin masu neman kafa ita wannan jam'iyyar?
aka yi musu rijista. Ai INEC ta zo ta yi announcing, ai ta ce ta yi rijistan ta akan umarnin kotu. Mun san wa'inda suka yi applying, mun san wa'inda suka shiga portal, kuma mun interactive session da INEC so biyu.
So mun san juna mu duka wayanda suka participated, NDC ba ta ciki. So da INEC ta ce ta yi rijistanta akan umarnin kotu, shi ne sai na nemi documents na duka na duba, babu su a ciki.
Yanzu kun riga kun shigar da ƙarar kenan.
Za mu shigar.
Idan kuka shigar wa me za ku nema? Za ku nemi kuma a yi muku rajista ne ko kuma a janye rajistar jam'iyyar NDC?
Za mu nemi aje wannan decision da suka ɗauka, ba za a je appeal ba, da kuma action da suka ɗauka na rijistarin wayannan a aje shi a gefe.
Za ku nemi a soke rajistar NDC kenan.
Of course za mu nemi a soke rijistar NDC saboda ba su yi ba.
Wasu za su iya zargin ku da zuwa kawai domin ku yi ɓata, watakila an turo ku a kila a wasu 'yan siyasa suka turo ku ku yi ɓata a wannan jam'iyyar.
Wani bata? Shekara na 65 a duniya, wa zai iza ni? Ai in akwai wanda ma ake amfani da shi, sai dai a ce gwamnati na amfani da NDC don da fasa. Ta ya NDC za ta sami wannan galaban a zo a bata shari'a ba ta yi komai ba, sannan kuma a zo a yi rijista nata ba za a yi appeal ba? Banda gwamnati yake ba shi, ba wanda ya isa ya samu wannan gata.
Dr. Umar Ardo kenan na ƙungiyar siyasa ta League of Northern Democrats LND. To sai dai a wata sanarwa da ta fitar ta hannun sakataranta na ƙasar jam'iyyar, wato jam'iyyar ta NDC, ta bayyana kalaman na Dr. Ardo a zaman na ɓata suna da kuma wasa da hankalin jama'a.